To a nan kuma bayan waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wadda yake tsokanarsa a kan cewa waƙar wai Tsula ya sallama. Wannan waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ci mutuncinsa a wannan waƙa, hatta kai cewa jama'an Kano, matasan Kano sun fara fusata akan irin abubuwan da Dauda Kahutu Rarara yake musu. Har da wanda yake cin alwashi tabbas in dai za su haɗu da Dauda Kahutu Rarara, gashi ga Dauda Kahutu Rarara, sai ya ɗauki rayuwar Dauda Kahutu Rarara. Wannan abu da Dauda Kahutu Rarara yake yi, mutane da yawa suna ta cece kuce, suke cewa Dauda Kahutu Rarara ya kamata ya hankalta. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ko ta shi baya yi, amma ya tashi ya mai wata waƙa har da ɗan ci mai mutunci a cikin waƙar, yana cewa Tsula ya sallama, ya je gidan babansu ya ƙwanƙwasa ƙofa yana so a ɗauke shi aiki. To amma dai duk da dai haka dai, bayan jama'ar Kano, matasan jihar Kano sun fusata akan wannan sabuwar waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsokane shi, inda kowa ya san dai wannan waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya yi, duk da bai ambaci suna ba, an san da wanda yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka, sannunmu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Bayan wannan waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya yi, mutanen jihar Kano wallahi sun fara fusata akan irin abubuwan da Dauda Kahutu Rarara yake yi. Duk da Dauda Kahutu Rarara yanzu ba ta mutanen jihar Kano Dauda Kahutu Rarara yake ba, amma duk da haka dai mutane suna daɗa dai jan kunnen Dauda Kahutu Rarara da ya hankalta. Don tabbas kai ya zamto cewa zama a jihar Kano ya gagari Dauda Kahutu Rarara. Inda Dauda Kahutu Rarara yake ɗan wani furuci ko a kwanakin baya yake cewa babu wani wanda ya isa ya hana shi zaman jihar Kano. Saboda ko a kwanakin baya da ta haɗo su da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan jihar Kano, har ake cewa za a rushe gidan Dauda Kahutu Rarara domin ya shiga kan hanya. Duk da haka dai ba a samu damar rushe gidan Dauda Kahutu Rarara ba. A lokacin nan har yake cewa shi yanzu ai yayi girman da ya fi ƙarfin a ce za a tashe shi daga jihar Kano. To amma mutane sun ce duk da haka dai wallahi Dauda Kahutu Rarara dai ya shiga dai hankalinsa. Mai saurare, kana shan labaran ne daga wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV, sai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka. Mun gode, mai saurare.